إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Professor A. Gwandu da ke a nan sabuwar unguwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatu littafin Sahih Muslim a kowace ranar Juma'a. Yau Juma'a 24 ga watan Al-Muharram shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Kitabul Hajji, za mu tashi yau babi na 10, babu jawazi halƙin ra'asi. Wannan shine karatu na 125. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله ونبينا ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا والسامعين برحمتك يا أرحم الراحمين. قال المصنف رحمه الله: باب جواز حلق الرأس للمحرم إذا كان به أذى ووجوب الفدية لحلقه وبيان قدرها. قال: وحدثني عبيد الله بن عمر القواريري قال حدثنا حماد يعني ابن زيد عن أيوب حا وحدثني أبو الربيع قال حدثنا حماد قال حدثنا أيوب قال سمعت مجاهدا يحدث عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن كعب بن عجرة رضي الله عنه قال: أتى علي رسول الله صلى الله عليه وسلم زمن الحديبية وأنا أوقد تحت، قال القواريري: إدر لي، وقال أبو ربيع: برمة لي، والقمل يتناثر على وجهه. فقال: أيؤذيك هوام رأسك؟ قال: قلت: نعم. قال: فحلك وثم 3 أيام أو أطعم 6 مساكين أو انسك نسكة. قال أيوب: فلا أدري بأي ذلك بدأ.
Kamar yadda ku gani yau ana ruwa, ko ana ruwa insha Allah za mu yi karatu kamar yadda muka saba, musamman yanzu saboda akwai waɗannan suke sallah a masallaci ne. A da inda muke karatu buɗaɗɗen wuri ne, wata rana ana ruwa ba za mu samu karatu ba. Don haka kawai don kawai wani ya ga ana ruwa ya zan bai zo ba, na ga mutane da yawa ba su zo ba yau. Wani ya ga ana ruwa sai ce kila ma ba za a yi karatu ba. In dai ana ruwa kila zuwa zai muhal da kai ba za ka zo ba. Amma dai karatu insha Allahu, in dai ba ni adda uzuri ba, insha Allah za a yi karatu. Babu jawazi halqin ra'si lil muhrim idza kana bihi adha. Babu mai magana akan halascin mai ihrami ya aske gashin kanshi idan akwai cuta, akwai rashin lafiya. Don haka mutum ya zo yana aikin hajji sai aka yi mai roce, sai kai ne ya fashe, sai ƙuraje duk suka fito mai a cikin kai. Idza kana bihi adha, idan ya kasance akwai cutarwa, ya kasance kai ne yana buƙatar dole sai an aske. Wanda aka yi ma roce, wanda kai ne ya fashe ta accident ko wani abu, ana buƙatar sai an aske a yi ɗinki. Wanda duk ƙuraje suka fito ma kai ne ana buƙatar sai an aske sannan a sa magani. Yanzu ana maganar aske kai, ku yi tunanin irin gashin Larabawa da yake da yawa. Ku yi tunanin don shi Allah ya faɗi a cikin Ƙur'ani, ya faɗi kamar za mu kafa man kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Duk abin da yake Allah ya faɗe shi cikin Ƙur'ani babban matsala ne, abu ne wanda yake matsala ce babba wadda yake takan auku da yawa. A lokacin Larabawa suna da gas, lokacin da aka saukar da wannan aya lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wayanda aka kusa da shi suna da gashi mai tsawo, kuma akwai sabubba da dalilai da suke sa wayannan ƙurajen su fito, wayannan tsutsotsi su fito ga kai ma, saboda babu abubuwan wanke kai irin na yanzu. Haka in rashin lafiya ta auku to nan take za ta iya illa. Don shi sai Allah ya nassanta cikin Alƙur'ani. Don haka babu jawazi halqin ra'si lil muhrimi idza kana bihi adha. Babu mai magana akan halascin mai ihrami ya aske kai ne idan akwai abin da zai cutar da shi, akwai rashin lafiya. Wa wujubil fidiya, da kuma wajabcin fidiya li halqihi, domin aske kan da yayi, wa bayani qadriha, Da kuma bayanin menene kwatankwacin fidiya. Yanzu ina son ku kiyaye kalmomi guda biyu. Kamar yadda muka faɗi, ni faɗi a karatukan da suka wuce, aikin hajji ba ni ɗaya ni faɗi ba ko sanannen abu ne. Aikin hajji ga wanda bai taɓa aikin hajji ba, duk yadda ya karanta ba zai fahimci abubuwa da yawa ba. Mun yi bayani haka nan da sallah ce baka taɓa yi ba, ka karanta sifatus sala, ka karanta Nailul Autar, ka karanta Ahlari, ka karanta Fathul Bari, duk babin sallah. Raka'a guda sai ta gagare ka yi, sai ka rasa shin ɗaukakowa daga ruku'i yanzu za ka yi ko ka bari sai ka yi sujuda ka ɗaukako gaba ɗaya, saboda baka taɓa yi ba, baka taɓa ganin ana yi ba, zai baka matsala. Don haka aikin hajji ga wanda bai taɓa yi ba, yanzu cikin ku wanda bai taɓa aikin hajji ba ana faɗin waɗannan abubuwan yana jin su sama sama ne. Don haka sai in ya taɓa. Don haka yanzu abubuwa guda biyu nake ya ce babi mai magana akan halascin aske kai ga wanda yake cikin ihrami idan wani ƙazanta ko wata rashin lafiya ta samai, da wajabcin fidiya. Da yawa kana jin fidiya, kana jin hadaya. Me bambancin fidiya da hadaya? Fidiya da hadaya, me bambanci? Ka taɓa zuwa aikin hajji Malam Yakubu? Mutum ya yi me?
In ya bar wani kila wajibi ko wani abu na ko abin da yake haramun ne.
Sai ya yi me? To ita kuma hadaya fa?
Hadiya in ya yi hajji wani irin hajji.
Ok, gaskiya haka ne. Ku kiyaye bambanci tsakanin fidiya da hadaya. Ita hadaya ana yin ta ne ga wanda ya yi tamattu'i. Wanda ya yi tamattu'i. Wa man tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi a suratul Baqara. Wannan hadaya shine abin da zaka yi don ɗaya kayi wani. Ita hadaya kamar layya take. Ita hadaya kamar layya take. Kamar yadda yake wanda yake nan zamne gida lafiya lau yana da kuɗi zai yi layya. Shi ma wanda ya yi aikin hajji, ya yi tamattu'i, ya yi umra, ya gama sannan ya yi aikin hajji, to zai ba da hadaya, zai yanka hadaya. Akan mi? Akan kawai ya yi tamattu'i. Haka kamar kai ne a ce akan mi kaka layya, akan kawai lokacin layya ya yi. Don haka ita hadaya da layya, don shi ko cikin littattafan malaman fiƙihu ake haɗa hukunci-hukuncin su cewa hukunci-hukunci ɗaya ne na layya da hadaya. Yanzu ko cewa mutane da yawa suna taruwa su yanke saniya mutum bakwai ko kuma raƙumi, ai duk daga hadaya ne aka ɗauko aka kawo ga layya. Kawai ina son gane ita hadaya kamar layya ce. Kawai ka yi hajji, tunda ka yi umra ka yi hajji sai ka haɗe, tunda ka haɗe umra da hajji sai ka yi hadaya. Mun fahimta ko? In baka samu hadaya ba me kake yi? Faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atun idha raja'tum tilka asharatun kamila. Yanzu ita hadaya akuya ce za ka yanke, ko an ce akuya ana nufin ko rago ko mafi yawan rago, tunkiya da abin da ya kama da haka. In baka samu ba sai ka yi azumin kwana 3 a lokacin aikin hajji. In ka dawo gida ka yi azumin kwana 7. Ya haɗa nawa kenan? 10. Don haka ita hadaya ga wanda ya yi tamattu'i, wanda ya yi umra ya gama sannan ya yi aikin hajji. Don in ƙara muku bayani menene tamattu'i, meye umra, duk za mu zo mu yi bayani cikakke. Amma shi tamattu'i abin da yake nufi, yanzu misali akwai aikin hajji akwai umra ko? Ai yanzu ma an fara umra bayan an dawo hajji. Yanzu an buɗe umra, kana iya yin biza duk lokacin da ba lokacin aikin hajji ba ne, in ka tafi umra za ka yi. Mutum yana tashi daga Najeriya ya biya kuɗi, ya yi komai, ya je ya yi umra ya dawo. A ce wane ce umra, ina wane ya yi umra a Ramadan, ina wane ya yi umra. Umra daban take, hajji daban yake. Hajji akwai lokaci ne a ce wane ya biya hajji ya je ya dawo, kowane daban yake. To yanzu sai kai ka tafi sai ka yi biyu lokaci ɗaya. Kila baka taɓa umra ba, kila kuma ka taɓa umra kafin sannan, sai ka ce a ga dama ta samu. Kana zuwa kawai sai ka ɗauki niyya ka je ka yi umra. Bayan ka gama ran 8 ga wata ka fita aikin hajji. Don haka yanzu ka yi abubuwa guda biyu, ka yi umra, ka yi hajji. Kila baka taɓa umra ba sai sannan, kila ka taɓa umra amma dai yanzu ana biya daga Najeriya miliyan 1.5, miliyan 2 a taya a yi umra, ana biyan miliyan 3 a je a yi aikin hajji. Kai yanzu ka ce mutane aikin hajji ka tafi, amma da ka tafi sai ka fara umra sannan ka yi aikin hajji, ka yi biyu. To wannan ni'imar da ka samu ta ka haɗa biyu sai ka yi hadaya. Mun fahimci hadaya? To ita kuma fidiya, Wanda ya yi laifi ne, wanda ya bar wajibi ko ya aikata wani abu da bai kamata, banda wanda bar rukuni. Akwai rukuni, akwai wajibi. Rukuni shi ginshiki, kamar niyya, ɗaukar niyya rukuni ce. In baka ban niyya, baka da niyya, kawai ka ce kaga mutane na yi kai ta yi, baka san ina ne ba, baka san me ake yi ba, wannan babu wani yanka da za ka yi, babu aikinka. Kamar wanda ya ba Arfa, ya kasance cewa ya ba Arfa, bai tsayin Arfa ba, kaga duk wannan rukuni ne. Kamar wanda ya bar tawaful ifada, wannan duk rukuni ne, wannan su babu abin da za ka yi. Ka ba hajjin kai mai yanzu misali fidiya matsayinta kamar matsayin sujudu sahawi, kamar matsayin qabli da ba'adi. Kaga wanda ya bar zaman tsakiya, ya bar zaman tahiya, kaga zai yi qabli ko ba'adi ko? Wanda ya sallama ya ƙara sannan ya tuna ya tashi zai yi qabli ko ba'adi. Amma wanda ya bar raka'a, akwai magana qabli ko ba'adi, dole sai ya kawo ta ko? Saboda raka'a rukuni ce. Wanda ya bar sujuda ba a yi mata qabli ko ba'adi, sai an sake raka'a akan sujuda. Wanda ya bar karatun Fatiha, yanzu ba magana qabli ko ba'adi ake ba. Don haka ina son gane fidiya. Fidiya ita kamar qabli ko ba'adi ce. Wanda ya bar wajibi, abin da ana iya bari dai ya bar shi sai ya yi, sai ya fidiya. Kamar wanda cikin sallah ya bar shi, amma cikin sallah akwai abin da in ka bari sallah ta ɓaci gaba ɗaya, babu maganar fidiya, babu maganar qabli ko ba'adi. To yanzu kun gane fidiya? Ita fidiya tara ce aka cika akan kayi wani abu, kamar yadda aka cika tare yin sujudu sahwi. Za ka yi sujuda biyu kafin ka sallame ko sujuda biyu bayan ka sallame. Ko ina son mu fahimci waɗannan musalahat da waɗannan alfaz sai kasance sun yi sauƙi. Haka mun fahimci menene fidiya ko? Don haka an hana mutum ya aske kai ne. Mun karanto tun babin farko a cikin Kitabul Hajj. Mutum ba zai aske kai ne ba, mutum ba zai ɗebe ƙumba ba. Muka ce su aka ce ma me? Mahdhuratul ihram, mahdhuratul ihram, abubuwan da aka hana kai kana cikin ihrami sai ka yi su. To in ka yi su sai ka ba da fidiya, sai a ce an ci ka tarar fidiya. An hana cikin sallah bayan ka raka'a biyu ka miƙe, dole sai ka zamna ka yi zaman tahiya. Yanzu ka bashi, ka bar wajibi, ka bashi, to za in ka gama sallar ka za ka yi ƙabliya. An hana in kai raka'a biyu ka zauna ka sallame, a'a ba a sallamewa sai an tashi. Yanzu ka ƙara shi to za ka yi ba'diya. To haka ita ma fidiya take, ka ƙara, ka rage, ka rage cikin abubuwan da aka ce ka yi, ka yi wani abu da aka ce ka yi, to za ka yi fidiya. Wa bayani qadriha, da kuma bayanin menene fidiya. Ita hadaya mun ji kimarta ko? Shine ka yanka ko ka yi azumi nawa? 10. Ita kuma fidiya ba azumi 10 ba ne kamar yadda za mu ji. Imam Muslim ya ce wa haddathani Ubaydullah Ibn Umar al-Qawariri, malamin shi na farko kenan ko? Ubaydullah Ibn Umar al-Qawariri, don zai zo ya gaya mana bambancin da aka samu na mallaman. Qala haddathana Hammad, haddathana Hammad yani ibn Zaid an Ayyub ha wa haddathani Abu Rabi. Wannan malamin shi na nawa kenan? Malamin Abu Dawud na biyu. Yanzu cikin wannan hadisin malami nawa ke ga Abu Dawud? Biyu. Na farko Ubaidullah bin Umar al-Qawariri ke ga Imam Muslim. Malami nawa ke ga Imam Muslim? Biyu. Na farko Ubaidullah bin Umar al-Qawariri, na biyu kuma wa? Abu Rabi ko? Abu Rabi az-Zahrani kenan. Haka yanzu Imam Abu Dawud, Imam Muslim ya ji wannan hadisin daga malamai guda nawa? Guda biyu. Malami na farko Ubaidullah bin Umar al-Qawariri qala haddathana Hammad. Malami na biyu Abu Rabi az-Zahrani kenan qala haddathana Hammad. Haka malaman shi guda biyu, duk malamin su nawa ne? Guda Hammad bin Zaid. Hammad bin Zaid shine malamin guda biyu. Me yasa? Saboda ƙarshe lafazin abin da ya ji daga wannan malamin da wanda ya ji daga wannan malamin an samu bambancin kalima, nake son ku fahimta. Yanzu Imamu Abu Dawud ya je makarantar wannan malami Imamu Muslim. Jiya ya kamata mu karatu Abu Dawud ba mu samu yi ba, kila shine yake biya ta. Ko wannan karatun bai kamata mu yi ba, ina da wani workshop a Abuja da ya kamata in dawo yau, amma gobe kai yau sai ni sau ni dawo jiya saboda an gama closing ceremony ne, an gama sai ni dawo ta yau ba a samu Abu Dawud ba jiya, kai ya zama ba a samu Muslim ba shi ma, tunda dai an san certificate ne kawai wani zai an san min. Ɗayyib, saboda ga basa nan ya ji cewa kai ga ya gani ya ba ni kuɗi ita program na ta yi program.
Har hoto na ɗauka nasa cikin WhatsApp group da kowa ya gana ta yi. Kawai dai ban samu an gama, kawai closing ceremony ne yau za a yi an shi certificate, sai ni basu su an san min. Ɗai Imamu Muslim yana da guda biyu, yana da mallamai guda biyu. Yana da waye? Ubaidullah bin Umar al-Qawariri, yana da Abu Rabi az-Zahrani. Haka ya je makarantar Ubaidullah bin Umar al-Qawariri, sai ce Hammad ya ba da labari har zuwa ƙarshen isnadi ya ba da hadisi. Ya je makarantar Abu Rabi az-Zahrani, shi ma ya ji haka, amma an samu bambanci wajen lafazi da kowa ya faɗi. Don haka zai kawo lafazin da kowa ya faɗi. قال حدثنا أيوب قال سمعت مجاهدا يحدث, har yanzu duk haka suka faɗi, kowane su haka ya faɗi. An Abdurrahman bin Abi Layla an Ka'ab ibn Ujrah radiyallahu anhu qala ata alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zaman al-Hudaybiyah. Ka'ab bin Ujra, wannan hadisin ya shahara da hadisin Ka'ab bin Ujra, shine hadisi da ya magana game da fidiya. Ayar Qur'ani ta yi magana fa man kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi, hadisi ya yi magana. Hadisin da ya fassara wannan ayar shine hadisin Ka'ab bin Ujra. Don haka hadisin nan mashhuri ne, sananne ne, ya ce mai hadisin Ka'ab bin Ujra, shi ke ba da labarin kai ne ga kai ne ta auku. Ya ce ata alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zaman al-Hudaybiyya. Annabi sallallahu alaihi ya zo inda nake lokacin Hudaybiyya. Mi ai ya zo inda nake? Watan tafiya muka yi mu duka, an tsaya wani waje a huta, an tsaya wani waje a dafa abinci, an tsaya wani waje. Don haka annabi na zagayawa yana diba mutane ne, sai annabi ya zo ga kai ne. Wa ana haka ne? Uqidu haka ne? Wa ana uqidu tahta, sannan ni na kunna wuta ƙarƙashin ƙalal ƙawariri. Waye ƙawariri? Malamin Muslim na farko ko? Ubaidullah Qawariri. Ƙidrilli, na kunna wuta ƙarƙashin wata tukunya ta, wata na aza abinci ina dafawa. Wa ƙala Abu Rabi burmatalle, sai ce na akan tukunya ta, duk ma'anarsu ɗaya, da burma da alƙidir duk ma'anarsu ɗaya, amma kowanne da kalmar da ya yi amfani da ita. Yanzu kun fahimci abin da sa nake so gane malamin Muslim na farko da malamin Muslim na biyu? Sannan da duk ta mallaman hadisi, tukunya ana ce mata alƙidir, ana ce mata alburma, amma da alƙawariri, Ubaidullah bin Umar alƙawariri sai ya ce ƙidir, shi kuma Abu Rabi Zaharani sai ya ce burma. Imamu Muslim ya ruwaito daga wannan, ya ruwaito daga wannan, da ya zo duk abin da suka faɗi cikin hadisin kowane lafazi ne ya yi daidai da na kowa, amma bancin wajen kalmar tukunya, wannan ya faɗe ta da ƙidir, wannan ya faɗe ta da burma. Don haka shi zai sa tun daga farko sai ya yi isnadi biyu. Tun daga farko sai ya isnadi biyu, ya ce haddathana Ubaidullah bin Umar al-Qawariri qala haddathana Hammad yani ibn Zaid an Ayyub ha. Watan duk da wannan abin, wata yana nuna cewa akwai wani abu da zai zo baya da nake so ka fahimta. Wa haddathana Abu Rabi az-Zahrani, Abu Rabi haddathana Hammad, da ya kai sai ya fidda to ga bambanci abin da ya sa ne isnadi biyu tun daga farko, domin wancan yayi amfani da kalmar ƙidir, wannan yayi amfani da kalmar alburma. Yanzu mun fahimci wannan? Ɗayyib. Ka'ab bin Ujra ya ce na kunna wuta ƙasan tukunyata, wata na aza tukunya bisa wuta. Wal qamlu yatanatharu ala wajhi, ƙwari suna sauka a fuskata kamar ƙeya ko wani abu, saboda gashi na ashe ciki duk ƙuraje ne, ƙurajen har sun yi ƙwari da suke saukowa. Ƙala ayudhika hawamu ra'sika, sai annabi sassan ya ce ƙwarin kanka da suke saukowa sun dame ka ne? Kana cikin damuwa, ga alama baka da lafiya. Za mu ji ga wani hadisi da zai faɗin cewa ban yi tsammanin abin ya kai haka ba. Qala qultu na'am, nace eh ya Rasulullah. Qala fahliq, sai annabi ce to aski kanka. Wasum thalathata ayyamin, kai azumin kwana uku. Ka aski kanka sai ka azumin kwana uku. Yanzu mun wannan menene zai yi? Fidiya ko? Hadaya azumi nawa ake? 10. Yanzu kun fahimci bambanci tsakanin su? Hadaya azumi 10, fidiya azumi nawa? Aw im sittata masakin, ko ka ciyar da miskini shidda. Hadaya ba ta da option na ciyar da miskini. Hadaya wanda ya tamattu'i abubuwa biyu gare. Na farko yanka, shi addole. Sannan wanda bai samu yanka ba yayi azumi nawa? Uku. Thalathatun fil hajji wa sab'atun idza raja'tum, azumi 10. Amma fidiya ita kuma na farko Za ka yi, babu na farko ita kowanne ka yi. Bambancin su na biyu kenan. Ita hadaya akwai na farko, duk wanda ka iya yanka ba zai yi azumi ba. Talaka ne, guzuri ne ya ƙare bai da shi sai ya azumi. Ko guzuri ne ya ƙare bai da shi wannan lokacin ko wani abu ya yi azumi. Amma ita fidiya kana da zaɓi. Na farko azumin kwana 3. Na biyu aw im sittata masakin, ko ka ciyar da miskini shidda, ko wani ka bashi rabin kwano. Awun suk nasika, ko ka yanke abin yanka. Wa'annan uku duk wanda kaka iyawa, kawai kana da abin yanka kawai sai ka ce azumi za ka yi, ya halatta. Kawai kana da abin yanka sai ka ce miskini shidda za ka ciyarwa, ya halatta. Kawai kana da iya ci da miskini shidda, miskini uku, kana iya miskini uku ko shidda, miskini shidda, kana iya ci da miskini shidda, kana iya azumin kwana 3 ka ce yanka za ka yi, to za ka yana halatta ka yi. Haka yanzu mun san bambanci tsakanin hadaya da fidiya ko? Daga sababin da ke sa a yi su. Ita hadaya wanda ya tamattu'i, ita hadaya ba laifi komi ka yi ba, ita hadaya baka yi laifi ba, baka bar wajibi ba, baka aikata abin da aka hana ba. Kawai na ƙara gode ma ni'imar Allah ne. Don shi ita hadaya ake haɗa ta da layya, amma fidiya ba a haɗa ta da layya mafi yawa. Haka in malamai na magana komai, ko dabbar da ka yi ga hadaya, dabbar da ka yi ga layya, shekarunsu, abin da ka isa, kamar yadda gaya muku, a layya babu hadisin layya mutum bakwai na iya haɗuwa su yanke ga layya, su yanke raƙumi ko su yanke saniya, babu hadisi. Ƙiyasi ne kawai. Ƙiyasi akan me? Akan ga hadaya ana yi. Ga hadaya ana yi, don haka za a iya yi ga layya. Tunda dai don in gaya muku yadda malamai ke ɗauka hadaya da layya daidai da daidai. Ai kaga layya ba laifi kai ba ko? Ba laifi kai ba da za a ce kai layya. Amma za ka yi layya ne saboda kawai gode ma ni'imar Allah, saboda kana da shi da sauransu. To amma bambanci tsakanin hadaya da layya ɗai, ita hadaya in bata samu ba sai ka yi azumi 10, 3 a lokacin hajji, 7 idan ka dawo. Watan kana da ƙudura, kana da iko, kana da kuɗi da za ka yi, to za ka yi hadaya. Baka da su sai ka yi azumi. Ita kuma fidiya ba haka ba ne. Laifi ka yi, wajibi ka bari, abinda aka hana ka yi ka yi, sai a ce za ka yi fidiya. Ita fidiya ita ma yanka ne, amma yanka shi option ne, ba dole ba ne. Haka ko yanka ko azumi ko ciyar da miskinai. Sannan azumin guda nawa ne? Guda 3. Qala Ayyub fala adri bi ayi dhalika bada'a. Ayyub as-Sakhtiyani ya ce ban san wanne cikin su yayi ba, wanne cikin su bada'a yana ma'ana shari'a, wanne cikin su ya aikata ba, ban san wanda ya aikata ba, don ba duka ake yi ba, guda kawai ake yi. Karanta muna hadisi.
قال وحدثني علي بن حجر السعدي وزهير بن حرب ويعقوب بن إبراهيم جميعا عن ابن علية عن أيوب في هذا الإسناد بمثله.
Ni yanzu abin da nake so kayan mu tashi nan ya kasance kun fahimci bambanci tsakanin hadaya da fidiya, kun fahimci me ke sa a yi kowanne, kun fahimci menene ka fara kowanne, ya ake yin kowanne. Kawai in ka fahimci wannan shi kawai kayan mu tashi da karatu kawai shi nake so. Gaba za mu zo mu yi magana hadaya. To ko da za mu kai yanzu babu magana hadaya ne, magana fidiya ce. Ni kawo magana hadaya domin ya kasance cewa ka fahimta. Ko da za mu zo magana hadaya gaba, ka ga ka san hadaya, ka san fidiya. Saboda na san suna rikitar da mutane da yawa, hadaya fidiya, hadaya fidiya. Ayi.
قال وحدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا ابن أبي عدي عن ابن عون عن مجاهد عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن كعب بن عجرة رضي الله عنه قال في أنزلت هذه الآية: ومن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. قال فأتيته فقال أدنه، فدنوت فقال أدنه، فدنوت فقال صلى الله عليه وسلم: أيؤذيك هوامك؟ قال ابن عون: وأظنه قال نعم. قال فأمرني بفدية من صيام أو صدقة أو نسك ما تيسر.
Kaga akan shi Ka'ab bin Ujra aka saukar da wannan aya, faman kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi, wanda yake bai da lafiya ko yana da wata abin cutarwa akai ne, wani abu na cutar da shi akai ne, fa fidyatun, zai fidiya min siyamin na azumi aw sadaqatin, ko ya ba da sadaka. Sadakan nan sai Qur'ani ya fassara me sadakan nan, ciyar da miskini nawa? Shidda, aw nusuk, ko ya yanka akuya. Siyamin sai kwana nawa ne?
Uku. Wannan hadisi yana aya tana cikin kafa hujjar da ake na hadisi yana fassara Qur'ani. Wanda ya ce Qur'ani ɗaya za a amfani da shi. Yanzu Allah ya ce fa fidiyatun min siyami aw sadaqatin aw nusuk. Azumi nawa zai yi? Ko nawa yayi ra'ayi ne yayi amfani da shi. Yanzu misali ya ce ba za a yi amfani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaza azumi Qur'ani siyam kawai ya ce, to siyam nawa? Ko nawa kai kaga an yi amfani da ra'ayinka, kai ma an yi amfani da maganarka. Aw sadaqatin, sadaka miza a sadaka da shi. Haka dole sai sunna ta bayyana cewa abin da za a sadaka da shi ciyar da miskini nawa? Shidda. Aw nusk, ko kuma a yanka. Miza a yankawa? Shatun, akuya ce annabi sassan ya faɗi. Yan ce shatun yana nufin akuya, rago, dukkanin suna shiga ciki. Don haka wannan aya, wannan hadisin yana cikin hadisan da ake fa hujja da shi cewa Qur'ani hadisi yana ƙayyade Qur'ani, yana kuma ƙara bayani ne. Qur'ani zai zo ya faɗi abu, hadisi sai zo ya faɗi adadi ne, ko ya faɗi bagire ne, ko ya faɗi wani irin nau'in abu ne. Tayyib, bismillah.
قال وحدثنا ابن نمير قال حدثنا أبي قال حدثنا سيف قال سمعت مجاهدا يقول حدثني عبد الرحمن بن أبي ليلى قال حدثني كعب بن عجرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وقف عليه ورأسه يتهافت قملا، فقال أيؤذيك هوامك؟ قلت نعم. قال فاهلك رأسك. قال وفي نزلت هذه الآية فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم صم 3 أيام أو تصدق بفرق بين 6 مساكين أو انسك ما تيسر. قال وأرسلنا محمد بن أبي عمر قال
Ya tahafatu shine yana sauka kamar yadda muka fassara baya, ta saqatu.
قال وأرسلني محمد بن أبي عمر قال حدثنا سفيان عن ابن أبي نجيح وأيوب وحميد وعبد الكريم عن مجاهد عن ابن أبي ليلى عن كعب بن عجرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم مر به وهو بالحديبية قبل أن يدخل مكة وهو مهرم وهو يوقد تحت قدر والقمل يتهافت على وجهه، فقال أيؤذيك هوامك هذه؟ قال نعم. قال فهلك رأسك وأطعم فرقا بين 6 مساكين، والفرق 3 آصع أو صم 3 أيام أو انسك نسكة. قال ابن أبي نجيح أو اذبح الشاة.
Kaga wal faraqu thalathatu aso, da aka ciyar da miskini uku nan ba yana nufin ba su mudu mudu ba, a ba su mudu biyu biyu shine rabin sa'i. Tayyib.
قال وحدثنا يحيى بن يحيى قال أخبرنا خالد بن عبد الله عن خالد عن أبي قلابة عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن كعب بن عجرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر به زمن الحديبية فقال لا هذا كهوام رأسك؟ قال نعم. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم اهلك رأسك ثم اذبح شاة نسكا أو صم 3 أيام أو أطعم 3 آصع من تمر على 6 مساكين. قال وارثنا محمد بن المثنى وابن بشار قال ابن المثنى حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن عبد الرحمن بن أصبهاني عن عبد الله بن معقل قال قعدت إلى كعب رضي الله عنه وهو في المسجد فسألته عن هذه الآية ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. فقال كعب رضي الله عنه نزلت في كان بي أذى من رأسي فهملت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم والقمل يتناثر على وجهه، فقال ما كنت أرى أن الجهد بلغ منك ما أرى، أتجد شاة؟ فقلت لا. فنزلت هذه الآية ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. قال صوم 3 أيام أو إطعام 6 مساكين نصف صاع طعاما لكل مسكين. قال فنزلت فيها خاصة وهي لكم عامة.
وحدثنا محمد بن المثنى وابن بشار قال ابن المثنى حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن عبد الرحمن بن الأصبهاني عن عبد الله بن معقل قال قعدت إلى كعب بن عجرة. عبد الرحمن بن معقل، عبد الله بن معقل ya ce na zamna inda Ka'ab bin Ujra radiyallahu anhu wa huwa fil masjid, yana cikin masallaci. Watan shi Abdullah bin Ma'aqil ya zamna inda Ka'ab bin Ujra wanda shi abin ya auku gare shi. Fasaltu an hadhihi al-aya, Ni tambaye shi wannan ayan me take nuhi da Allah ce fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk, me take nuhi? Fa qala Ka'ab radiyallahu anhu, sai Ka'ab radiyallahu anhu, Ka'ab bin Ujra ya ce nazalat fiyya, ai wannan ayar ma game da ni ta sauka, wannan aya ai ni take magana akai. Wa kana bi adhan min ra'asi, na kasance ina da rashin lafiya a kaina, ina da wata cuta a kaina. Fa humiltu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai aka kai ni inda annabi sallallahu alaihi wasallam. Wal qamlu yatanatharu ala wajhi, haƙƙwari suna fita, ƙazanta tana fita daga kaina, wata yana saukowa ana gani. Fa qala, sai ce ma kuntu ura annal jahda balaga bika ma ara, ban yi tsammanin wahalar da rashin lafiyar ka ta kai abin da ni gani ba yanzu. Wata na ji labari, na san baka da lafiya, amma ban yi tsammani ba. Kun ga ara ta farko da ara ta biyu. Ta farko ana ce mata ara qalbiya, ru'ya qalbiya. Ta biyu ana ce mata ru'ya basariya. Kuma wannan sauƙi rashi ko a Hausa haka yake. Kana cewa ina ganin abin nan ba haka yake ba. In ka ce ina ganin abin nan ba haka yake ba, da ido ka gani? Ina tunani ko ina tsammani. Shi na zai ce ban yi tsammanin abin ya kai ga yadda ni gani ba, amma dukkanin su kalimar ara ce. Ma kuntu ural waje qad balaga bika ma ara, ban yi tsammanin abin ya kai ga. Don haka ta farko ana ce mata ru'ya qalbiya, ta biyu kuma basariya. Ban ganin kaza ya kai yadda ni gan shi, watan ban yi tsammanin ya kai yadda ni gan shi. Sai ce sai wannan ayar ta sauka, sai ta yi bayani. Qultu ma kuntu wal qamlu yatanatharu ala qala ma kuntu qal wajha qala. Sai annabi ya ce atajidu sha, kana samun akuya, wata kana da akuya wadda zaka yankewa? Qultu la, ni ce a'a. Fa zanzalat hadhihi al-aya, sai wannan ayar ta sauka, fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Qala sum thalathata ayamin aw im sittata masakin nisfa sa ta'aman likulli miskin. Qala fa nazalat fiyya khassa, wannan ayar ta sauka gare ni ke bance, wa hiya lakum amma. Yanzu abin da ke so ku fahimta nan, ya ce mai kana da akuya, amma ba dole ba ne sai cewa in akuya aka fara yankewa. Ko annabi sai ya tambaye suna gani kana da akuya, don ina ganin kila tafi mai sauƙi in kana da akuya kawai ka yanke shi kenan, kaga mutane sun samu abinci an ƙara samu. Amma da akuyar da azumin da ciyar da miskinan duk daraja ɗaya suke, duk wanda mutum yayi yayi. Bismillah.
قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عبد الله بن نمير عن زكريا بن أبي زائدة قال حدثنا عبد الرحمن بن الأصبهاني قال حدثني عبد الله بن معقل قال حدثني كعب بن عجرة رضي الله عنه أنه خرج مع النبي صلى الله عليه وسلم مهرما فقمل رأسه ولحيته، فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فأرسل إليه فدعا الحلاق فحلق رأسه، ثم قال له: هل عندك نسك؟ قال: ما أقدر عليه. فأمره أن يصوم 3 أيام أو يطعم 6 مساكين لكل مسكينين ساع. فأنزل الله عز وجل فيه خاصة: فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه. ثم كانت للمسلمين عامة. باب جواز الحجامة للمحرم. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وزهير بن حرب وإسحاق بن إبراهيم قال إسحاق: أخبرنا، وقال آخران: حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو عن طاووس وعطاء عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم احتجم وهو محرم.
Tayyib, yanzu magana hijama, mun san hijama ko? Hijama ƙaho. Yanzu in ya kama mutum ya yi ƙaho yana cikin aikin hajji, mai hukunci? Imam Muslim ya hadathana Abubakar bin Abi Shayba wa Zuhair bin Harb wa Ishaq قال إسحاق أخبرنا، وقال الآخران حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو عن طاووس وعطاء عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم احتجم وهو محرم. Annabi sallallahu yayi ƙaho yana mai cikin ihrami. Don haka in ƙaho ya kama ka, zaka yi ƙaho a kafaɗarka, zaka yi ƙaho a banka, zaka yi ƙaho a wani sashen jikinka, wannan babu iskali inda kowa. Don haka zaka yi ƙahonka lafiya lau kuma babu komai gare ka. Inda iskali yake idan ya kama ka a kai zaka yi. Karanta mana hadisi na gaba.
قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا المعلى بن منصور قال حدثنا سليمان بن بلال عن علقمة بن أبي علقمة عن عبد الرحمن الأعرج عن ابن عيينة عن ابن بحينة أن النبي صلى الله عليه وسلم احتجم بطريق مكة وهو مهرم وسط رأسه.
Tayyib.
Imam Muslim ya ce haddathana Abubakar bin Abi Shayba qala haddathana al-Mu'alla ibn Mansur qala haddathana Sulaiman ibn Bilal an Alqama an Abdurrahman ibn al-A'raj an ibn Buhainata anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam ihtajama bi tariqi Makkah, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ƙaho a hanyar Makka wa huwa muhrim, yana mai ihrami, wasata ra'sihi, a tsakiyar kai ne. Ɗayyib, tunda a tsakiyar kai yayi dole sai an yi mai, dole sai an aske gashin kai ko? Wannan ya samu malamai sun yi saɓani, wasu suna ganin cewa to dole sai an yanka, in haka dole sai an yi fidiya. Kamar dai wancan da yake da ƙuraje Annabi ya ce aske kai ne a yi fidiya, don haka shi ma zai yi fidiya. To amma nan ba a faɗi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fidiya ba. Suna da ansa guda biyu, waɗanda ke cewa dole sai an yi fidiya su ne mafi yawa. Cewa dole sai an yi fidiya, yanzu ƙaho ya kama ka a kai ka aske daidai wurin, dole sai an yi fidiya. Me yasa wannan matsala take da muhimmanci? Me ya kama da ƙaho? Roce. Yanzu misali wanda duk kai ne wancan Ka'ab bin Ujra, yanzu duk kai ne ƙuraje, an aske kai ne gaba ɗaya, wannan babu iskali, ya tabbata gare shi ma aya ta sauka cewa sai an yi fidiya, an aske kai ne sai an yi fidiya, wannan aya ce sun suratul Baqara, hadisi ya tabbata haka Annabi ya ce. To amma yanzu wanda zai ƙaho inda za a askewa wani ɗan kewaye ne ko? Wanda za a kiyasi da ƙaho yau wanda aka wa rotse kai ne ya fashe. To in an tashi aka aske ɗan wannan wurin, shin za a yi fidiya ko ba za a yi fidiya ba? Wasu suka ce ba za a yi fidiya ba. Dalilin da yasa ba za a yi fidiya ba na ba ambaci Annabi ya yi fidiya ba. Saboda me? Saboda ba duk kai ne aka aske ba. Wannan shi Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymin ya firin jayawa cewa wanda ɗan waje ne kaɗan aka aske to ba sai an yi fidiya ba, saboda ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya yi fidiya ba. Wasu suka ce a'a, zai yi wannan kafin a wajabta fidiya ne, zai yi kuma an yi fidiya ba a faɗi ba. Hadisin Ka'ab bin Ujra dai yana tabbatar da wanda ya aske kai ne sai ya yi fidiya. Yanzu mun fahimta ko? To in ƙaho ya kama ka zaka yi shi a bai, a kafaɗa, a waye, wannan babu iskali, wannan komai baka da ba sai ka yi fidiya ba. In kuma ya kama sai ka yi tsakan kai, rotse ne gare ka a kai, ɗinki ne za a yi ma a kai, to nan saɓanin malamai ya shigo. Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi mai ƙaho ba a faɗi ya yi fidiya ba shi. To amma kuma aya faman kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk ta tabbatar da cewa wanda ya aske kai zai yi. To aske kan wannan ɗan kaɗan ne ake nufi ko duka ake nufi? Yanzu akan mazhaba da fahimtar Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymin da wasu da kafin shi na cewa irin wannan ba sai an yi mai ba saboda ɗan kaɗan ne. Kaga a lokacin waccan da za ta yi layya, macen da za ta yi layya 10 na farko suka shigo na Zulhijja, kaga an ce kada ta ɗauki komai cikin gashin kai da saura ko in ta yi kitso babu matsala. Ɗan abin da ke fita na kitso gyara gashi ne, ba aske gashi ba ne. Abin da aka hana a cire gashi, amma kitso to yanzu wannan ya shiga taba'an, ya juzu taba'an ma la ya juzu istiqlalan. Wanda ya tahi kitso, macen da ta tafi kitso, cire gashin ta tafi ko gyara shi ta tafi? Gyara shi ta tafi kawai. Don haka kawai wanda ya fita 1, 2, 3, 4, 5 ya fita ne don a gyara saura, amma ba wai da ganga aka cire shi ba. Don haka duk wannan fahimtar ta cewa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake wuri ne ɗan kaɗan aka aske aka yi ƙaho bai yi fidiya ba, duk yana nuna cewa irin wannan bai da iskali idan an yi shi ne da wata maslaha. Mun fahimci wannan? Ayi, babi na gaba.
باب جواز مداومة المحرم على عينيه. قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعمرو الناقد وزهير بن حرب جميعا عن ابن عيينة قال أبو بكر حدثنا سفيان بن عيينة قال حدثنا أيوب بن موسى عن نبيه بن وهب قال خرجنا مع أبان بن عثمان حتى إذا كنا بملل اشتكى عمر بن عبيد الله عينيه، فلما كنا بالروحاء اشتد وجعه، فأرسل إلى أبان بن عثمان يسأله، فأرسل إليه أن ادمدهما بالصبر، فإن عثمان رضي الله عنه حدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في الرجل إذا اشتكى عينيه وهو محرم ضمدهما بالصبر.
Wancan hadisin da ya wuce na maganar ƙaho, mafi yawan malamai suke da ra'ayin cewa ba su an yi komai ba. Mazhabar Sheikh Muhammad Salih Uthaymin a cikin Zadul Mustaqni Al-Mumti, na zo da shi sati 2 da ya wuce, sharhin Zadul Mustaqni, shi ma akan wannan fahimta yake, kuma ita ce fahimtar mafi yawan malamai. Waɗanda ke ganin cewa sai an yi fidiya su ne kaɗan.
Kamar daga Hassan al-Basri ne da kaɗan dai su suke ganin cewa sai an yi fidiya. Don kaga mazhaban mafi yawa ce, mazhaban mafi yawa ba sai an yi fidiya ba. Don haka mace za ta iya ƙiyasan ala zalika don ta yi aski ko da ta yi kitso ko wani gyaran gashi da ya shafi gashin ya fita, gyarawa ne ta tafi, kaɗan inda ke fita ba laifi ba ne insha Allah. Tayyib, babu jawazil mudawatil muhrim ainihi. Babu mai magana akan halascin yin magani ga mai ihrami da ido ne. Idon kana ciwo, mutum yana da ciwon ido, shin zai sa magani, zai shafa magani, ko da maganin yana wani ƙanshi? Mun san mai ihrami baya sa turare ko? To sai kasance rub ne za ka shafa, rub yana ƙanshi, za a ga yadda ake jin turare haka za a ji ƙanshin rub. Kila wani magani ne. Yanzu za mu ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda aka saka wani tsiro ne wanda yake yana da ƙanshi shi ma. To amma an sa shi saboda magani ne, an sa shi saboda magani, babu matsala. Kaga duk uzuri yana kauda fidiya ko? Mun ji ƙaho uzuri ne, rashin lafiya ne. Mun ji kaza kuma kaɗan ne aka ɗiba, kuma nan shi ma wajen ido ɗaya ne aka shafa ba. Imam Muslim ya ce haddathana Abubakar bin Abi Shayba wa Amr an-Naqid wa Zuhair bin Harb jami'an an ibn Uyayna. Qala Abu Bakr haddathana Sufyan ibn Uyayna qala haddathana Ayyub bin Musa an Nubayh ibn Wahb qala kharajna ma Aban ibn Uthman hatta idha kunna bi malalin. Yace mun fita tare da Aban bin Uthman, wanda ke ba da labari Nubayh bin Wahab. Yace duk tabi'ai ne. Yace mun hita da wani tabi'i shi ma da ya ce ma Aban bin Uthman, hatta idza kunna bi malalin, muna hanyar Makka sai da muka kai wani waje da ake ce ma Malal. Ishtaka Umar ibn Ubaidillah ainihi, sai Umar ibn Abdullahi sai ya ciwon ido, Umar ibn Ubaidillah sai ya ciwon ido. Falamma kunna bi Rauha, da muka kai wani waje da ake ce ma Rauha, ishtadda wajhuhu, sai ciwon ido ya tsananta. Fa arsala ila Aban bin Uthman yas'aluhu, sai aika zuwa ga Aban bin Uthman, shi ma tabi'i ne, yana tambaya ta me ya kamata in yi. Fa arsala ilaihi an yadmidhuma bis-sabri, sai ya ce ka shafe su da wani tsiro da ake ce ma as-sabr, wani maganin ciwon ido ne da in an shafa shi tan sananne ne, maganin gargajiya ne a wajen su, cewa ka shafa shi ga idonka duk ka shafe shi. Fa inna Uthman radiyallahu anhu haddatha, saboda shi Aban tabi'i ne, sai ce Uthman radiyallahu anhu ya ba da labari an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fi rajuli idha ishtaka ainihi, ga wani mutum ko kuma idan mutum yayi ciwon ido, wa huwa muhrim, yana mai ihrami, dammadahuma bisabri, cewa ya shafe su da wannan tsirron da aka ce ma as-sabr, ko da yana da ƙanshi ba turare ya shafa ba, babu fidiya a kai ne, babu laifi a kai ne ko da ya shafa, saboda magani ya shafa, kuma ɗan wuri ne ɗan kaɗan ya shafa ma maganin.
قال وحدثناه إسحاق بن إبراهيم الحنظلي قال حدثنا عبد الصمد بن عبد الوارث قال حدثني أبي قال حدثنا أيوب بن موسى قال حدثني نبيه بن وهب أن عمر بن عبيد الله بن معمر رمدت عينه فأراد أن يكحلهما فنهاه أبان بن عثمان وأمره أن يضمدها بالسبر. وحدث عن عثمان بن عفان عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه فعل ذلك.
Kaga fanahahu an yakhulaha, sai ya hana ya sa mata kwalli. Sai ya ce a tare da cewa kwallin shi ma in bai da ƙanshi yana halatta, zai kwallin zai ƙanshi. Sannan kwalli, bambancin kwalli shine kwalli ƙawa ne. Mai aikin hajji cikin abin da aka ce kai ya cire ƙumba, kai ya sa turare, kai ya aski gashin kai ne, duk mafi illar da mafi yawan malamai suka faɗi, domin duk ƙawa ne, duk zai kasance. Don haka sai hana ya sa kwalli, sai ce ka shafa wannan maganin, domin an ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi uzuri, ya yi rangwame cewa a shafa wannan kwallin. Kila ne kamata mu tsaya mai tambayoyi ko? Na ga 7 ta wuce tun ɗazu minti 10. Tayyib. Sai akwai nan za mu dakata. Abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe zukatan mu shafe. No? Sai ka buɗe baki. Sai ta bari in ta samu sauƙi ta yi. Ba a jiranta, sai ta sa pad ta yi. In ba a jiranta sai ta sa pad yadda jini ba zai sauka ba, sai ta yi.
Ka ci wanda ya kira
Wanda ya yi tamattu'i, Eh, da wanda ya kira ne shi ma, da wanda ya kira ne shi ma zai yanka.
da wanda ya tamattu. Kira
Ahsant. Wanda ya ifradi ne babu yanka a kai. Akwai wancan, bismillah.
Mutum na gaba mu sallah.
Sai ka buɗe baki.
Mutum na gaba mu sallah amma shi bai sallah a zuwa kuma bai sallah la'asar.
Mutum da ke ba ku sallah amma shi bai sallah?
Bai sallah a zuwa kuma la'asar ta yi.
Ish, amma shi yana azhar, ku kuna biya ce la'asar ko?
A'a, shi kawai ya mance bai sallah ba sai da mun ka zo sai.
Yanzu ya mance bai sallah azhar ba, sai zo ya ba ku la'asar. Sai da aka gama sai ce ya mance bai yi azhar ba. Ku sallar ku tana nan ta la'asar, shi kuma sai ya azhar. Kuma azhar ɗin ɗaya zai yi, ba sai ya maimaita la'asar ba.
Malam, idan mutum ya kasance
Akan ƙauli mafi inganci. Na'am?
Idan mutum ya tamattu,
Idan mutum ya yi
Tamattu.
tamattu'i,
zai yi yanka in yana ifradi ko kuma azumi in kuma ya yi bakwai. To in duk ya haɗu ne.
Ya yi yanka ya yi azumi?
A'a, fidiya da hadaya.
Ya yi wani abu.
Kowane daban zai yi ne. Kowane daban zai yi ne.
Yana cikin sallah ta la'asar. Wanda la'asar sai ashe bai yi azahar ba. To sai ya tuna cikin sallah ɗin. Shin zai yanke ko zai dawo ne?
Kun ga tambayar da yake tambaya mai muhimmanci. Yana cikin sallar la'asar sai ya tuna cewa bai yi azhar ba. In kana cikin wata farilla ka tuna baka yi wata ba. In kana cikin sallah ana canza niyyar farilla zuwa nafila. Ana canza niyyar nafila zuwa nafila, amma ba a canza niyyar farilla zuwa farilla. Ka kabbata sallah ka yi raka'a ɗaya, ka kabbata sallah ka karanta Fatiha, ka kabbata sallah ka yi kabbara harama, ka yi du'a'ul istifta, za ka yi azhar, za ka yi la'asar sai ka tuna baka yi azhar ba. To sai dai ka mai da ita nafila. In ka gama sai ka tashi ka yi sallah azhar. Tun da kana cikin sallah ka tuna ba a la'asar kafin a yi azhar, ba ka barinta a matsayin la'asar ɗin. Ba ka barinta a matsayin la'asar ɗin sai ka ce daga baya ka yi azhar. A'a. Tun da kana cikin sallah ka tuna, to sallar ka ta koma nafila. In ka sallame ba za ka iya maishe ta azhar ba. Ka kabbarta da niyyar la'asar. Ka yi kabbara harama, ba ta komawa azhar. Saboda ka yi niyyar azhar ba. In kai alliman? Ban sani ba. Ban karanta wannan ba.
Malam, idan mutum ya cimma ya cimma jam'i, ya cimma an sallame sallah.
Idan
Ya zan akwai wanda ya samu raka'a guda.
wannan bayanai suna cikin sharhin Umdatul Ahkam na Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti, Musamman Muhammad Mukhtar Shanqiti. Na'am.
Ya zan ya cimma wani ya samu raka'a guda.
Yayi me?
Ya zan ya cimma wani cikin jam'i ya samu raka'a guda ko biyu. Shin yana iya bi ne shi ya ci gaba da sallah?
An sallame ko? Akwai ijtihadi, Bin Baz yana ba da fatawar cewa yana halatta ka bi shi. Eh. Saboda abin da ka bi, ka bi masbuki, ka bi wanda yake da liman, wanda dama mu ne ya koma liman. Hujjar kawai shine dama mu ne. Yanzu ka iske shi an gama sallar azhar sauran raka'a ɗaya. Sauran raka'a ɗaya an cire mai da raka'a ɗaya sai ya tashi yana kawo raka'a ɗaya. Sai ka zo ka bi shi. Shi kake nufi ko? Kaga na? Ban ji ba. Ka iske shi ya gama sallar azhar. An gama sallar azhar an bi shi raka'a ɗaya ya tashi yana kawowa, ko da ka zo baka samu jam'i ba sai ka jona ka bi shi. Abin da ya fi ka koma kai sallar ka gida. In ka bi shi babu matsala. Dalili kawai shi yanzu duk wanda aka tsere mada raka'a ɗaya, dalilin ƙiyasi ne kawai. Duk wanda aka tsere mada raka'a ɗaya in ya tashi kamar shi kaɗai ke sallah. Wanda ke cika sallah kamar shi kaɗai ke sallah. Don shi da ka tashi dole sai ka sa sutura. In ka tashi kana ranka sallah, don shi ka ganin mutane masu fahimta da fiƙihu. Misali yanzu idan suna nan sahun farko, sai zan sahun farko da ginin nan akwai tsawo, babu abin da ya dame su domin liman yana da sutura. Amma ana sallamewa sai ka ga mutane sun ƙarabo.
Sai yanzu ni kaɗai ka sallah, ya kamata in yi kusa ga sitira. Ɗazu ni da liman ne, wasu sitratu li ghairil ma'mumi. Yanzu kuma ni kaɗai ke sallah. Na kana biya ta akan shi ɗaya ke sallah. Akan kuma da yana liman, da yana mamu, yanzu ya dawo liman. Ana haka nan ga istikhlafi. Misali mutum ya zo yana sallah, sai liman alwala ta kare, sai ya jawo wani da dama mu ne, sai yanzu ya zama liman. Haka shi ma wanda da kabbi dama mu ne, yanzu ya zama liman. Kawai kiyasi ne, ba in wani ya ce maka ba a yi, ka kutsa ku yi dogon musu da shi. Ana yi ba a yi, duka ɗaya ne kawai, duka istinbadi ne, ba muƙabala za a yi ko ka ce mai ba Ahlus sunna ba ne. Ana hawa ce ba Ahlus sunna ba ne saboda matsaloli na fiqihu na istinbadi, ko mafi yawa kila Albani ya fahimci wata fahimta kawai wani bai fahimci, kuma duk istinbadi aka yi, kila fahimta ta sa an fahimta Ibnu Hajar ko ta zama fahimta kawai ka zan ba Ahlus sunna ba. Wannan takalidi ko masu biyan mazhaba ba su yi ne. Bismillah. Ah, okay, akai na an sama ɗaya. Bismillah. Idan liman ya samu raka'a guda, ba taɓa ganin yadda liman ka samu raka'a guda. Ok, idan liman ya yi raka'a guda, Malam Nuhu, eh. San ban fahimci, ni ma ban fahimci tambayar ba. Liman yana sallah ya raka'a ɗaya, sai alwala ta kare. Shi a gaba ɗaya bai da alwala. Ha, zai gina ne, saboda su suna da raka'a, su suna da raka'a guda guda. Su suna da alwala dai ko? Eh, to suke da, suna da waccan raka'a. Eh. Liman bai raka'a ko guda ba?
Wanda ya jawo ya yi misin raka'a.
Eh, ban sani ba. Wannan bai yiwuwa. Duk shirme, duk wannan abubuwa ne da ake kawowa na wahal da kai, listin baɗi. Duk ya zagaya sai wanda bai san raka'a ɗaya ba, ko tambaya zai ce waye bai san raka'a ɗaya ba ya zo ya ba da sallah, duk kuma shi ya shiga kuma kowa ya ƙyale.
Ya bari sai ya haure zo.
Eh, akwai takalluf.
Assalamu alaikum.
Mm.
Akan makallahu, game da fidiya da an ce kamar babu kowane mutum na iya fara.
Mm. Mm.
Malam, har da kafarar rantsuwa ita ma haka?
Mm. A'a. Ga rantsuwa akwai option. Fa kafaratuhu it'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Wa'annan kowanne kana iya yi. Fa man lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin dhalika kafaratu aymanikum idha halaftum fahfazu aymanakum. So baka iya yi sai dai cikin wa'ancan guda uku, amma azumi bai cikin option sai wanda bai da.
Wai cikin waɗancan guda uku kowane?
Eh, kowanne kana iya yi. Ya kamata mu tashi.
Azumin fidiya ɗin nan, idan mutum bai sami can ba.
Babu dole sai can.
Dakta, siffar misali an ce ana mai da farilla zuwa nafila. To kaifiyar misali mangariba sai mangariba ta ko sai isha ne raka'a uku. Ya an ce ba a siffanta nafila kamar farilla. Ya za a yi?
Ya za a yi illa ka kabbarta ka ta sai ka mai shi ta raka'a biyu ka sallame. Ka kabbarta kana Fatiha sai ka tuna baka yi wadda ta wuce ba, sai ka mai shi ta raka'a biyu.
A ba kana biyan liman misali, kana biyan liman. Kana biyan liman kuma mangariba ta.
Uzuri ya kama, ana yin uzuri ya kama. Eh, ana yin uzuri. Ba ga magariba ba, in ka samu raka'a ɗaya zama uku za ka yi. Kuma ba a zama uku a magariba inda ba haka ɗaya ka yi zama uku dole sai ka yi ba'adiya. Eh, uzuri ne. Shikenan. To bismillah.
Wannan mutum ya sallah ya samu liman ya sallame shi, liman ya sallame shi ya fara da cikin sallah, sai kai ka zo ka bi shi, sai yana nuna shi ka bi shi, sai ka bi shi. Wani da shi wani da kan akan cewa tunda shi ba wannan ba ne, bai samu sallah cikakka ba kenan ka bi shi. Yana ture ka, kai kuma sai ka bi shi aka cikin sallah. To yana ture ka kuma ka kana.
Gaskiya bai kamata ka bi shi ba, baya son ka bi shi. Bai kamata ka bi shi ba, baya son ka bi shi. Ai asali in ka zo masallaci ka iske an gama sallah, kamata ka koma gida ka yi sallah. Wannan shine sunna. Yin jam'in biyu ma masallaci ai shi ma matsala ne. To yanzu bale shi bai son ka bi shi, sai ka koma gida ka yi abinka akan sunna, ka koma gida ka yi abinka ka yi, shi yafi. Amma in ka kuke ka bi shi akwai sallar ka insha Allah. Amma dai baka kyauta ba asali, don asali ma ba a haka nan. To amma in ka yi babu matsala.
Wanda manzo Allah ya ce wa zai mai sadaka
Wanda annabi sai ya ce wa zai mai sadaka, hasantun, wanda annabi sai ya ce wa zai mai sadaka nafila da farilla ne. Ku kiyaye, ku kiyaye, ku saurara ku ji. Malam Hassan ya kawo wani iskali. Yanzu na ce abin da as sunna shine mutum ya koma gida yayi sallah. Sai ya ce akwai wanda annabi sai ya ce wa zai mai sadaka. A masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa jam'i biyu ba ana farilla da farilla, ba a taɓa yi ba.
Saboda annabi ke ba da sallah.
Ba a taɓa jam'i biyu ana farilla da farilla ba. Annabi sassan ya taɓa dawowa da kai ne ya iske, ba haka ba ne. Annabi ya taɓa dawowa da kai ne iske an gama sallah ya wuce gida ya yi sallah. Sallallahu alaihi wasallam. Kaga ba shi ba da sallah ba, kuma shi ɗin ne yanzu ya to amma bai yi ba. Amma an yi farilla da mai nafila na biyan nafila ya ce wa zai mai sadaka, ya tashi ya yi mai. Don shi yin jam'i biyu cikin sallah Albani yana ganin haramun ne akan mazhabar Shafi'i cikin masallaci. Albani yana ganin haramun ne. Kun zo ku iske an gama sallah ku koma baya ku yi sallah. Kayan Albani, Imamu Shafi'i yana ganin haramun ne. Duk malamai suna ganin babu kyau. Kawai abin da suke saɓani makaruhi ne ko haramun ne. Irin masu ƙarfafawa kamar irin Albani ne haramun ne ma kawai da an gama sallah sai dai ka hita ka koma gida ka yi sallar ka. Don haka lokacin annabi ba a taɓa jam'i guda biyu cikin masallaci ba na sallolin farilla, farilla da farilla.
To malam, wannan ba yana iya zama saboda ko kamar khususiya ne saboda annabi, idan mutane suka san annabi ne in bai samu sallah.
Duk gaba ɗaya malaman da suka zo ba su fahimci hususiya ba ne sai Malam Yusuf na sabuwar Arkilla, inda ko titi ba su da yanzu da ake tattala a musu titi.
Malam, na ji wannan bayanin ana magana cewa dalilin da ya sa a lokacin nan idan jama'a suka san cewa annabi bai samu sallah dole ne kowa ya san ba zai bi wani ba, zai jira annabi.
Za su koma. Amma malamai na yadda haka ne. Amma malamai ba su yi magana cewa don haka yana halatta mutane su zo suka jam'i ba. Duk gaba ɗaya sun tafi babu kyawu. Daga masu cewa kaga inda Malikiya makaruhi ne ake cewa. Inda Shafi'iya sun yi amfani da kalimar makaruhi, Sheikh Nasiru Albani ya ce makaruhin haramun yake nufi. Don haka yanzu haka akwai masallatan da ba su bari a yi jam'i biyu cikin masallacinsu.
Kuma sun kyauta ko sun kyauta ba.
Akwai wata risala mai kima, wani journal ta jami'an Madina da wani mutum ya rubuta wani makala a ciki, wani mutumin Indiya ne. Ya yi bayani kamar ina tsammanin ko Professor Abdulsamad ko wani abu, bayani mai kyau game da wannan matsala ɗaya ya yi ma littafi, ya yi makala, ya yi rubutu. Shi abin da ya kai gare shi na ƙarshe cewa an hana ne domin gudun, ya kawo irin wannan magana, domin gudun kawo saɓani. Wata musulunci ya kai ƙarshe ga datse saɓani da ba a so a ce gawa kuka yi sallah, a ce bayan liman Malam Hassan muka yi sallah a masallacin nan misali, a ce masallacin na da limamai guda biyu na hamsu salawat, a ce Malam Hassan da Malam Yusuf. Sai kai ka zo ka ce mu bayan Malam Hassan muka yi sallah, guda ya ce bayan Malam Yusuf muka yi sallah. Kaga an samu liman biyu, an samu rarrabuwa. Sai ya ce duk lokacin da babu wannan rarrabuwa yana halatta. Haka ya kai gare shi. Duk lokacin da babu wannan rarrabuwa, wannan shine ahsan ma qara'atu fihi, mafi kyawun abin da ne. Don kaga irin masallatan university, irin masallatan kasuwa, irin masallatan ma'aikata, irin masallatan hanya na direbobi, su wa'annan duk babu iskali. So amma masallaci na irin wannan na hamsu salawat, lalle shi Albani yana ganin lalle haramun ne, lalle ba a yi.